صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kamar yadda Allah ya kawo mana malam lafiya tare da jama'ansa, muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya maida shi gida lafiya, kuma Allah ya saka mashi da alheri. Abinda Allah tabaraka ta'ala ya tattala ma matafiyi bako, Allah ya bashi tare da jama'ansa gaba ɗaya. Allahumma asli zata bainina wa alli baina qulubina wa hadina subul salam wa najina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahish ma zahara minha wa ma batan. اللهم باركنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
So masha Allah, a addu'ar buɗe wannan zama mai albarka kenan daga bakin shi chief imam na wannan masallaci, babban masallaci na garin Jere, wadda Malam Muhammad Rabi Aminu ya gabatar. Akwai karatun kade ku daina biyu ta nan. Akwai karatun Alkur'ani mai girma wadda shine abin da ya tara mu a wannan wuri mai albarka. Za mu kira Malam Khidir domin ya ɗan buɗe mana da karatun Alkur'ani ko da aya biyu don samun albarkar zaman. Bismillah. Me mun kan kaɗan sanda ne? CFC.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Da dai idan mutanen kirki suka taru, da zara an karanta Alkur'ani mai girma ko an faɗi wani abu daga mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an yi kabbara. Na yau dai ba mu san yadda za a yi ba. At-takbir. Barakallahu fikum. Mun saurari karatun Alkur'ani daga Malam Khidir, ɗaya daga cikin jami'an Inspector General na ƙasa, wanda yake ɗauke da mukamin CFC a kafaɗarsa. Shi wannan bawan Allah da ya gama karatu police ne, CFC yana ASP, yana cikin yaran sarkin shanu. Allah shi taimake ka. Kuma yanzu kafin malam ya ci gaba da gabatar da wannan muhadara mai albarka, za mu roƙi shi mai girma sarkin shanu ya marabci baƙin da ya gayyata, kuma alhamdulillah an amsa gayyata. Ranka daɗe.
Ba zai tsaya nan ba nan? To make sure. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ina ma babban baƙonmu, malaminmu, Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Gumi, wadda shi ne zai ba da lacca na wannan muhadara a yau, ina maka barka da zuwa. Ina kuma barka da zuwa ga tawaganka da suka rufa amma baya, muna musu barka da zuwa wannan gari Jere. Duk jama'an Jere suna farin ciki da munna. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan rana. Wani rana ne na tarihi, saboda muna irin wayannan abubuwan, amma mun mai da wannan rana ta musamman. Shi yasa muka mai da muhadaran ta ɗaya, saboda haka ne za ka fara muhadara da aka tsara. Da can an yi muhadarori, amma yanzu mun mai da shi za a fara daga yanzu, za mu yi ta building a kai, mu ci gaba da yi. Allah kuma ya ba mu ikon sauraronka da sauraro da niyyar aiwatarwa da tunatarwa, a tunatar da jama'a. Allah kuma ya ma wannan zama namu albarka. Allah kuma ya saka ma malam da alheri. Malam, muna muka barka da zuwa. Amma nan gida ne malam, ba kai ba bako ba ne. Mun gode ƙwarai.
To masha Allah, a jawabin maraba kenan muka saurara daga bakin shi mai girma sarkin shanun Jere, Dr. Ishaq Usman. Kuma wuri cike yake da manyan baƙi, musamman malamai. Yawanci wannan kujerar imamai ne, ba zan iya kawo sunansu ɗaya bayan ɗaya ba. Wurin ya samu halartar su mai girma CG da shugaban Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukuma da na garin Jere. Gashin dai malamai, mutanen Allah, duka mun taru domin sauraron malam. Muna ƙara jaddada marhaba da zuwa malam, kuma yanzu insha Allah malam zai ci gaba da gabatar da abin da ya zo mana shi. Malam, mu ne maka barka da zuwa. Masu wasu su dan shirya mushi yadda abubuwan su.
Wane ne loudspeaker?
Gashi nan.
Bismillah. Wannan ko?
Yawa.
To ya to.
Yau ba mu sha. To wannan ina kuke aje shi? A aje shi haka ko? Yawa.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan yini da na kawo wannan ziyara a wannan gari mai albarka, mai tarihi, garin Jere, a yau 10 ga watan Sha'ban, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da ta ga watan 2 shekara 2025 shekara ta miladiya. Wa wannan ziyara da na kawo, wato gayyata ce na samu daga mai alfarma Sarkin Fulanin Jere, Sarkin Shanu Jere, wanda ke sarkin shanu ai kuma sarkin Fulani ne. Dr. Alhaji Ishaq Uthman, tuntuni na ta mishi alkawali insha Allahu za mu zo. To muna godiya da Allah da ya ba mu wannan sarari. Kuma ina miƙa godiya ta ga dukkan wanda ya halarci wannan, na nesa da na kusa, domin mu yi wa juna Nasiha. Allah yake gaya mana ya ce wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ku yi wa juna wasiya da gaskiya da kuma hankuri. Wannan lecture ya za a yi ta ne akan haɗin kan musulmi akan kitabu sunna. Wannan babban lecture ce babba, kuma ta fi ƙarfin a ce kawai mutane na Jere su fahimce ta. Ta fi ƙarfin a ce mutanen Kaduna State su fahimce ta. Ta fi ƙarfin a ce mutanen Najeriya su fahimce ta, ko mutanen West Africa su fahimce kai duniyar musulmi gaba ɗaya kakaf. Rashin fahimtar mu da maudu'in wannan lecture shi ya jawo muna abin da muke ciki a yanzu. A gaban idon duniya gaba ɗaya mun ga yanda maƙiyan musulunci suke taimakon juna da zalunci su samu mutanen Falastinawa su kashe su, su fitar da su daga gidajensu, su yi duk abin da ake yi na ɓarna wanda yake baka buƙatan addini ma ka san fasadi ne a cikin ƙasa. Amma ga shi alamul Islam, musulmi gaba ɗaya, yamma da kudu, arewa, yamma da yamma da me yake cewa, yamma da gabas, arewa da kudu, ko kudu da arewa, gaba ɗaya kakaf mun tsaya muna kallo ana kashe 'yan uwanmu, kuma suna taimakawa juna. Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Suna taimaka juna, makamai, abinci, kayan yaƙi. Amma kuma a wannan lokacin da suke taimaka wa juna, haramun mu musulmi mu taimaka wa juna, ba wai don wayancan 'yan uwanmu su ci nasara a yaƙi da su ba, a'a, agaji agaji mu ba su abinci da ruwa. Ka kai abinci da ruwa ma baka iya. Don Allah, akwai wani lokaci da musulmai suka lalace kamar wannan lokaci? Babu. In ka tambaya to me sababin, abu ɗaya ne, babu haɗin kai. Babu da haɗin kai shi ne fa kawai. Muna sallah, eh, muna sallah a Ka'aba tun da Bilal ya kiran sallah a Ka'aba har yau da nake muku magana, babu ranar da ba a yi kiran sallah a Ka'aba ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Ana sallah, ana azumi, ana hajji, ana bayar da zakka yadda ya kamata, yadda inda ya gwargwadon hali. Muna yin komai na musulunci. To me ya kawo muna wannan rauni? Rashin haɗin kai. To kafin a yi maganar rashin haɗin kai, ya kamata ka san meye sabubban da ya sa ba ma iya haɗa kanmu. Me yasa ba mu iya haɗa kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut. Son duniya da kuma kyaman mutuwa. To kuma ka tambaya, Mafi yawan musulmi ma suna cikin talauci, kuma wayannan da ke yaƙin mu su ne ainihin ke jin daɗin duniya. To ko da talaucin da kake ciki da yake in za a yi rikici a yi rigima ba abin da za ka rasa, daman cikin talaucin kake, shi ke cikin arziki. To ko da irin wannan a ce ma kawai kowa ya rasa, ba za ku iya ba ku ci a yi kundin bala kowa ya rasa, mu tsaya muna kallo. Saboda ka son duniya shi ka muna. Kalla bal tuhibbuna al'ajala wa tadharuna al-akhirah. Kuna son na duniya, kuna son na kusa kusa, daɗin duniya na kusa kusa kuke so, amma lahira ita ce khairun wa abqa, tafi alheri kuma tafi dawwama. Saboda ka son duniya, wanda ke son ya haɗa kan musulmi ya cire musu son duniya, duk matsalolinmu da rarrabuwanmu son duniya ne. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ban mu al'umma ɗaya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan al'umma ku al'umma ɗaya ce. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da ake cewa kanu ala qalbi rajulin wahid, ala qalbi rajulin wahid. Dukansu kamar mutum ɗaya ne, abinda zaka ji wurin wane shi zaka ji wurin wane. Shi yasa suka galabi duniya, suka zo da adalci a cikin duniya, domin ba duniya suke so ba, suna neman abin da yake wurin Allah na lahira. Sai kuma Allah ya ba su duniyar, kuma insha Allah Allah zai ba su lahira. Shine farko Allah ke gaya mana a suratul Zukhruf, walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Ba da ban Ubangiji bai so mutane su zama abu ɗaya ba, ba da ban Ubangiji bai son mutane su zama abu ɗaya. Wato rarrabuwa iri biyu ne. Akwai wani rarrabuwa daga Ubangijin talikai ne, akwai kuma wani rarrabuwa daga shaiɗan. Saboda ka saurara ka ji, kai wani irin rabuwa ne ya same ka. Rabuwan da Allah ya ce ba daban bai son mutane su zama al'umma ɗaya ba, la ja'alna liman yakfur bir rahmani li buyutihim suqufa min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Da Allah zai sa duk wanda zai kafirta da Ubangiji Ar-Rahman mai rahama, da Allah zai sa a gidajensu suna da rufin kwano, suquf na azurfa, wa ma'arij, hakanan matakala matakala ko bene na azurfa, alaiha yadhharun, akan ta suke hawa, suna hawa, wato matakala ma daraj, da kuma rufin kwanon gidansu na azurfa. Wal buyutihim abwaban wa surran alaiha yattaki'un, kuma Allah haka nan zai sa musu kofofi na azurfa da gadaje na azurfa, alaiha yattaki'un, akan ta suke kwana. Wato ƙarfin azurfa ya fi ƙarfi akan zinari, wa zukhrufa haka nan da zinari. Wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatud dunya. To wayan abubuwa dukkan su daɗin duniya ne. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, kuma lahira wurin Ubangijinka ga masu takawa ce. Son duniya ne kawai. Wato Allah da yana so kowa al'umman nan, an ce bani Adam, da ana son mu zama al'umma ɗaya, Ba rikici tsakaninmu, ba komai. Da sai Allah ya ce to duk wanda ya zo ya kafirta sai a mishi wannan. Wato da ɗan adam ya san in ya kafirta Allah zai bashi duniya ya ji daɗinta, to ɗan adam zai kafirta. Mu zama abu ɗaya. To amma arziki Allah na raba shi ne yadda yake so, ya ba mumuni ya ba kafiri, ya ba mumuni ya ba kafiri. Amma da ya ce duk wanda yake kafiri ne duka tara mai duniya gaba ɗaya shi kaɗai, to za ka ga duk mutane suna komawa kafirai don son duniya. To ku sa a ranku cewa son duniya yana da matsala, yana da matsalan da har da mutum zai bar Allah bayan ya san shi. Don me? Domin daɗin da zai samu na duniya. Gidan saman shi maimakon zinc ɗin nan azurfa, ƙofofi duk azurfa, gadaje, kayan abinci zinari da azurfa. Abu na biyu wanda mutane sun yi tarayya a cikin shi shine irtikabil ma'asi wal akhta bit tafawut, shine barna cikin ƙasa. Barna. Kun ga lokacin da Allah ya gaya wa mala'iku cewa zai sa khalifa a cikin duniya, wa iz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da Allah ya ce zai sa mutum, mala'iku su ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, zaka sa wanda zai zo rinka fasadi yana zubar da jini a wannan duniya, gashi alhali muna nan sai tasbihi muke muna bauta maka. Wayan abubuwa da na gaya muku na farko, son duniya a dunkule kenan fa. Amma Allah ya ce shi ya sa abin da ba sani ba. Duk yanda Allah ya ɗora wa mutane son duniya, akwai wayansu za su fi son abin da ke wurin Allah shine lahira. Duk yanda Allah ya rakkaba ɗan adam da son ma'asi, son fasadi, za a samu wa'yansu ko da sun fada cikin fasadi za su koma ma Allah suna masu tuba. To muna roƙon Allah ya samu na cikinsu. Amma tabbas wanda suke cikinsu su ne wa'yanda ba sa rarrabuwa kuma ba su taimakawa a wurin rarrabuwa. Saboda haka duk wanda ya kawo rarrabuwa tsakanin al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya taimaka ta rabe, baya cikin wayannan mutane da Allah zai zo ya cire su daga wannan umumi na cututtuka guda biyu da Allah ya jarabi mutane da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadith Muslim rawaito shi an Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaribu wa saddidu wa'lamu annahu lan yunjiya ahadukum aw ahadun minkum bi'amalihi. Qaribu, wurin ibada ku kusantar, ba za ka taɓa iya ibada yadda take ba, sai dai ka ƙaribu, ka kusantar da iyawa, ka iyakan ƙoƙarinka. Wasaddidu, ku daidaita, ku yi ƙoƙarin daidaituwa. Wa'lamu, to kuma ku sani, annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi, babu wani a cikin ku musulmai wanda aikin shi shi zai tsirar da shi ranar tashin kiyama daga wutar jahannama da azabar Allah. Aikinka ba zai tsirar da kai ba. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, wala ant, har kai ma aikinka ba zai tsirar da kai ba? Qala wala ana, ko ni ma.
Illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin, sai din Allah zai lulluɓe ni da wata rahama daga gare shi da kuma wani falala. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya zaɓe shi, ya shiryar da shi, ya ba shi falala, ya ba shi al'umma, ya ba shi littafi da annabci da komai, duk abin da gatan da ɗan adam ke nema Allah ya mishi. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar. Wata gata ya mishi. Bayan gatan nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in a ibada ne ba yadda za ka kai tashi. Duk da haka ke cewa wannan aikin da ya da jihadin da ya da komai da ya yi ba zai tsirar da shi ba, sai rahama Allah ita za ta tsirar da shi ran tashin kiyama. Rahama Allah. To waye a cikin ku nan ya wadatu bai bukatan rahama Allah? Da rahama ake shiga aljanna. Ma'ana kenan kada ka kuskura ka shiga cikin waɗanda rahama Allah ba za ta shafe su ba. Allah ke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Duk wanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiyoyi shi'an, ƙungiyoyi ƙungiyoyi daban-daban, lasta minhum fi shay, ka annabi ba ruwanka da kowane ɓangare, ba ruwanka da su, innama amruhum ila Allah. Allah ne al'amarin shi kuma zuwa ga Allah, sannan kuma zai zo ba su labari abin da suka kasance suna aikatawa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi in musulmi suka rarrabu. Cikin wani hadith manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iftaraqat al-yahud 71 firqa wa iftaraqat an-nasara 72 firqa wa sataftariqu ummati 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qalu wa man hiya? Qalu man kana ala mithli ma ana wa ashabi. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, amma ce al'ummar shi za ta kasu kashi 73. Ya ce kulluhum finnar, na Yahudun da Nasaran da wa'anda suke 72 na musulmai, kulluhum finnar, duk wuta za su, illa wahida, sai ɗaya. Suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ɗayan fa su waye? Ya ce wanda suke mithli ma ana alaihi wa ashabi, wanda suke akan misalin abin da nake da sahabbai na. Mun ga muku sahabbai zuciyarsu ɗaya, duk sura ya wuta. Yahudu ga su da Taura riƙe da shi, Nasara ga su da Injil da Taura ɗin kuma, sannan musulmi ga su da Qur'an. Amma cikin wannan ta'ifa jama'a ɗaya ce kawai za ta shiga aljanna, za su samu rahamar Allah. Amin. Yahudu suna da Taura, amma Allah ke cewa a tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Su yadda da wani sashen littafi, su ki yadda da wani sashe. Sun yadda da annabawansu, Tunda Musa alayhi salam ya zo, annabawa ta tara ga sunan wani bayan wani, wani bayan wani. Kanat banu Isra'il tasusuhum al-anbiya, su shugabannin su annabawa ne, duk sun yadda. Amma da aka zo Annabi Isa, kalamullah, ruhullah, kalimatullah, sai suka ce ba za su yarda da shi ba. Ba wani abu ne don wani ilimi da suke da shi game da shi. Yahudu suna da ilimin Isa alaihi salam in ya zo shine annabi wanda zai fito daga gidan Bani Isra'il na ƙarshe, bayan shi wani annabi ne zai fito daga gidan Bani Ismail. To su kuma ba sa son su bi Bani Ismail. Allah ya muna Qur'ani, hasadan min indi anfusihim. Hasada. Yaya za a yi mu 'ya'yan 'yantattu mu bi jikokin baiwa, wato Hajar da Sara? Wannan girman kai. Saboda haka sai da suka canja littafi a Taura, suka tabbata cewa in Isa alaihi salam Almasih ya zo ba za su gane ba. Su manyan sun gane, amma mutane ba za su gane ba. Saboda ka har yau suna nan suna jira Almasihu ya zo, domin sun canja littafi, sun imani da wani ɓangare, sun ki imani da wani ɓangare. Nasara kuma mabiya Isa alaihi salam, su ma suka bi wannan hanya, suka canja littafi, suna imani da wani ɓangare, suna kafirta da wani ɓangare. Isa alaihi salam ya gaya musu wani zai zo, kwamfata zai zo, wanda in ya zo zai bayyana muku komai abinda ban iya bayyana muku ba, kuma zai wanzu a cikinku har ƙarshen duniya. Kuma abinda zai faɗa ba daga gare shi ba ne, ana sa mishi ne a bakin shi. Wannan bai ishe ka ba? Yau shekara 2025 bayan bayyana Almasihu, babu wani mutum da ya zo da littafi ya ce wahayi ne daga Allah, kuma wahayin nan, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Babu shi sai wa? Sai Qur'ani. To me yasa Nasara ba su gane shi ba? Domin yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Sun yarda da wasu maganganu kuma ba su yarda da wani ba, kuma yuharrifuna al-kalimi min ba'di mawadi'ihi, suna canja maganganu daga wani wurin da Allah ya sa shi. Isa suka mai da shi dan Allah, suka ƙara hankama shi, suka wani ma suka ce Allah ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Wani suka ce shine Allah, Allah ne sauko. Kuna mamaki suna cikin wannan abun nan, duk abin da Yahudu da Nasara suka yi duka kakaf, wannan al'umma sai an samu wanda zai yi. Manzo Allah ya ce la tattabi'anna sanana man kana qablakum, lalle za ku bi wannan hanya na wanda suke gabaninku. Suwaye al-yahud wan nasara? Yahudu yu'minuna bi ba'd al-kitab wa yakfuruna bi ba'd al-kitab. A cikin musulmi man yu'minu bi ba'd al-Qur'an wa yakfuru bi ba'd al-Qur'an. Akwai musulmi cikin Qur'anin ma zaba ke yi, a zabi wani a bar wani. Cikin Nasara wanda suka ce Isa ibnullah. A cikin musulmi har mun wuce Nasara, domin duka in ka tara Kiristan duniya sun kai wajen biliyan 2. Sun ce Isa ɗan Allah ne, ko Isa shi ne Allah, ko ɗayan cikin uku, salisu salata. Domin musulmi da muka zo An kai ga wani zai ce la ilaha illa ana. Ya yi tarbiyya ya zama Allah. Ba mu wuce su ba? Ya yi tarbiyya ya zama Allah. Ko wani ya bayyana ya ce ma mutane matukan akwai abin da ake bautawa da kuma mai bautan, to ai ba tauhidi. Tauhidi shine abin da ake bautawa da mai bautan su haɗu su dunkule su zama abu ɗaya, shine tauhidi. Ba mu wuce nasara ba? Shi yasa in wannan al'umma ta lalace, kamar yadda in ta gyaru ta fi alheri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa tu'minuna billah. In mun gyaru mun fi kowa alheri. Muna amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, muna imani da Allah. Amma in mun lalace, kuntum sharra ummatin. In an lalace. Tambayar da za ka yi kanka, don Allah yanzu musulmi sun lalace ko ba su lalace ba? To ai lalacewar mu ne ya kai Yahuda wanda Allah ya ce duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Wannan al'umma ita take azabta mu, ita take ladabtar da mu, ita take tunatar da mu ma akwai Allah. Wannan al'umma dole mu yi wa kanmu faɗa. Son duniyar mu yayi yawa, fasadi mu yayi yawa. Daman su ne cutar ɗan adam, son duniya da fasadi. Shi da mala'iku suka hango. Allah ba abunda ake nema a duniya na Allah bai ba mu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da fa Spain ta mu ce, Spain ta mu ce. In kun je kuka ga Spain, ku ga hadara, ku ga kusur, wurare da suka yi masu kyau. Amma fasadi yasa arna suka kore su. Da suka kore su ma suka ce har kaburrukan wayannan sahabbai da tabi'ai da sauransu, manya-manyan malaman, kaburrukan a tono su, a je a jefa su cikin teku, don kar jikokinsu daga baya su ce akwai kaburrukan uwayenmu za mu dawo. Muna kallo Spain aka yi kace-kace da musulmi, aka kashe musulmi, muna kallo kamar yadda muke kallo yanzu ake da me da Gaza. Ba mu iya komai. Me yasa? Ku haɗa kai. Kuma ko da kawai kun haɗa kai fa, ba da yaƙi ba fa, domin su turawan kamar kaska suke, kaska. Bismillah. Kamar kaska suke. Mu haɗa kai, masu ba su mai su yanke mai. Kuma na ce su yanke mai, ba wai wata bidi'a na ce a kawo ba, a'a. Malik Faisal bin Abdulaziz Al Saud, sarkin Makka Faisal, 1973 ya ce ba zai tsaya ba, yana da rai ya ga Yahudu suna kashe musulmi, sun kori musulmi daga gidajensu, sannan America ta zo tana taimaka mata, Ingila tana taimaka mata, France na taimaka mata, ba mai ba ne. Ya ce a yanki, a tsayar da mai. Ya ce za mu ci dabino mu sha ruwa. So abin da nake magana ba wai ba taɓa yi ba ne. Balai ka ce gashi zai kawo abu. Shugaban musulmi ya yi wannan, kuma ya tsayar da man.
Da mun tsayar da mai, sannan muka haɗa kanmu gaba ɗaya, ba mu sayan kayansu, ko da fatan shanu za mu saka mu saka, da za su zo a duke suna roƙonmu. Wannan abu ne mai wuya? Mu haɗa kai abu ne mai wuya? Abun shine nu'minu bi ba'dil kitab wa nakfuru bi ba'dil kitab. Za mu hau mimbari, wani ɓangaren littafi da ya dace da ƙungiyata in yi ta sake ma mutane, amma ɗan ɓangaren da bai dace ba sai in jaye, ba a aiki da shi. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa ne wala tafarraqu ko? In an ce wa tasimu kawai, to kowa ya riƙe abin da yake yi. Amma Allah ba ka ce ba, ya ce wa atasimu bi hablillah jami'an, da igiyar Allah. Igiyar Allah kuma shine kitab, wahayin da aka saukar, wa sunna, wahayi da kuma amali na aiki. Wahayi biyu ne, kuma duk suna da sanadi a cikin kowane. In ka duba Qur'ani zaka ga Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku je wurin aiki ku koyi abin da yake yi, yanda yake sallah, sallu kama ra'aytu usalli, khudhu anni manasikakum, ku ga yanda yake ku yi. Qur'ani ya ce ayi koyi da shi. To ashe in al'ummar nan tana so ta tsira, sai ta riƙe da igiyar Allah, kitab wa sunna. Kun ga inda muhadara ta fito, shine tsiranmu. Amma duk wani ta'awili da wani yaudara, wallahi ba zai fitar da mu daga cikin kunci da wulakancin da muke ciki ba. Kuma in gaya muku, in a duniyan nan ga mu riƙe da littafin Allah, ga mu ga kaza da kaza da kaza, kuma Allah ya nuna mana tun duniyan nan cewa muna ƙasa da Yahudu a wulakanci. To su Yahudu 'yan aljanna ne? Ba annabi ya ce kullum fi nar ba? Allah ya ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum bayyana. Wanda suka haifi da ahli alkitab sai bayyana ta zo, shine bayyana annabi da Qur'ani, hujja ta yanke musu. Saboda haka duk wani Yahudu da Nasara dan wuta ne. To in har a duniya Yahudu da Nasaran nan Allah ya nuna muna ra'ayul ayn cewa nahnu muna kasan su. Ko wani wuri Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabil, ko Allah ba zai dora kafirai dora su kan mu'minai ba, ya musu hanya kansu ko. To gashi muna kasan su yanzu. In har haka ne, to me makoman mu ran tashin kiyama? Me makoman mu ran tashin kiyama? Allah ya ce ku haɗa kai, ku yi watsi. Sannan kuma wurin haɗa kan nan an ce bi habilillah. Wannan dai Kur'anin ba na kowa ba ne, na Ubangiji ne, kuma Allah ya ce zai tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta kowa ba ce. Allah ne kamar yadda tsare Kur'ani ya fitar da mutane, domin Kur'ani ma da mutane ya tsare shi, ba da mala'iku ba, da mutane. To haka kuma Allah ya tsare sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane, suka tantance na ƙwarai da kuma wanda yake ba na ƙwarai ba, suka tantance wanda ake aiki da shi da kuma wanda me ba aiki da shi. Sun riga duk sun yi aikin, kawai bi ya kamata mu yi kawai. Sun riga sun yi wannan aiki. Amma duk da haka wannan al'umma Ta samu kanta cikin wani hali. Na gaya muku matsalar mu rashin haɗin kai. Saboda haka duk cikin wannan wulakanci, duk cikin wannan wahala, duk cikin wannan abubuwa, wa har yanzu wa'azi bai zo muna ba mu haɗa kai. Har yanzu ba za mu haɗa kai ba, har yanzu. Wani ne ya turo min wani clip, irin bare wannan mai ƙaho, mai kuke karanta gada ne kuma ita ce ko? Irin bare wannan masu ƙaho su biyu suna tunkuyin juna suna faɗa can nesa, ga damisa tana ta gansu, su ga suna su biyu suna faɗa da juna, ita kuma ta hango su ga su can, ta sheko da gudu har ta zo daga ganinta sai yanzu suke neman gudu, ina ta cafke ɗaya. Shi ne halinmu, muna faɗa da juna ga damisa can a kanmu. To ba za mu yi hankali ba, mu dawo ma littafin Allah da sunnan manzo Allah. In na ce a dawo ma sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, ba na ce ka zo ka biyo ni ba, ban ce ka biyo ni ba sam. Wannan sunna an tsare ta. Wayanda suka fi mu lokacin da musulunci na da izza, lokacin da musulunci shine khairu ummatin ukhrijat linnas, an riga an daddale komai. Ni da kai mu bambance bambancen mu, mu zo mu yi riko da hablillah, shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda magabatan mu suka fahimce ta, don mu tsira. Ka ce a'a, ni na nan tare da abin da nake da shi. To shin wannan abin da kake da shi kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Domin manzon Allah an ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay. Me ya raba ka da sauran musulmi? Wannan abin nan da kake yi shi manzo yana yin shi? Ka tambayi kanka. In baya yi to ka shiga uku, domin ka kallafa ma kanka abin da ba kallafa maka ba, kuma ka haramta ma kanka rahama Allah ran tashin kiyama. Saboda haka muna kira musulmi, ba kawai na ce na nan masallaci ba, na duniya gaba ɗaya. Ya kamata mu yi watsi, ba wai mu bar ba, mu yi watsi da bambance-bambancenmu, mu dawo mu kama littafin Allah, abin da ya tabbata daga gare shi. Kun san littafin Allah, qira'at da riwayat mutawatira, in kana Hafs Hafs, in kana Warsh Warsh, ba wani matsala. Haka nan sunna, kowane mazhab kabi in dai na salaf ne, kuma ba zai kawo rikici ba, domin mazhab ya shigo gari ba son wani kuma mazhab ya shigo wani gari, domin zai kawo rikici, zai kawo rikici. Misali alwala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi sahihi ingantacce ya ce man massa zakaru falyatawadda, wanda ya shafa zakari ya sake mai. A cikin abin da ke kare alwala shine mutum ya shafa zakarin shi ko. To wata riwaya can kuma aka ce ya ce fa huwa bud'un minhu. An tambaye shi wanda ya shafa zakarin shi, ya ce a ai wannan ɓangaren jikin shi ne, bai bata alwala. So Abu Hanifa ya tafi akan wanda yake alwala, inda zai ji kaikayi a cikin wandon shi, ya sa hannu ya sosa, ya taba zakarin shi, shi alwalar shi tana nan ba abin da same ta. Amma mu wurin Malikiya da muke fa alwala ta me, haka nan Hanabila da Shafi'iyya. To kai yau ya dace mutane suna kan wanda ya taba zakarin shi alwala ta lalace. Ya kamata in dai kana son haɗin kan musulmi ka ce ka zo da wani sabon karatu, ka gane wani karatu cewa ai kuma akwai hadisin da ya inganta cewa wanda ya taba zakarin shi alwallar shi na nan. Ya kamata ka kawo wannan? Bai kamata ba, domin za ka kawo me wannan rarrabo mummunai da musulmai, wannan shine mafi tsanani akan abin da kake so ka kawo. Duk abin da zai raba wannan al'umma, Duk abin da zai raba ta ba a son shi, ba a son shi. Shi yasa ka bar al'umma akan abin da ya zo musu na ilimi. Malik bin Anas rahmatullahi alai, Haruna Rashid khalifa, da ya ga bambance-bambancen mazhab, sai ya ce na so ya ɗora musulmi akan mazhab ɗaya, mazhab ahli Madina, domin nan ne darul hijira, darul fiqh, darul sunna, nan ne sahabbai suka rayu masu ilimi. Ya zai samu Malik ya ce a gurza mota a raba ta duka, a kai ta Iraq, a kai ta Makka, a kai ta Egypt, Fustat, ya zama duk kowa kan mazhab ɗaya. Sai Malik ya ce a'a, wayannan wuraren da ka ce a kai, sahabban manzon Allah alaihi salatu wasalam duk sun watsu, sun gadar da ilimi a can. Saboda haka ka bar kowane mutane akan ilimin da suka gada. Domin faqihi ne, faqih. In ka ce haka, a wata riwaya ce in ka ce ka kai musu, mutanen Iraq ba za su yadda ba. To kun ga kenan ba a so, domin wannan maudu'in haɗa kan musulmi, ba a so ka ɗauko wata mazhab ko da yake ingantacciya ce, ka kawo ta wurin da wata mazhab ta riga ta yi kaka gida, domin za ka raba kan me? Wannan raba kan musulmi, kai kana tsammani ka zo da alheri, amma ka zo da sharri da fitina da fasadi. Za ka raba kan al'umma. Ba a son raba kan al'umma ko ta yaya. Saboda haka yadda Malik ya ce kowane a basu akan mazhabinsu, domin yana kusantar da musulmi wurin haɗin kai. Ya ɗauka malami a Lagos in zai fatawa, ita ce da malamin da ke Maiduguri zai yi, ita ce malamin da ke Sokoto zai yi, ita ce malamin da ke Kaduna zai yi. Za a samu bambance-bambance tsakanin musulmai? Ba za a samu ba. Amma yau in ka ce malami a Lagos gashi nan ka ɗauko daga littafin Allah da hadisai ka ba da fatawa, to ilimin shi kamar yadda Allah ce warafa ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah ya ɗora wa'yansu musulmi akan wa'yansu. Mutane ba daidai suke ba, kamar yadda yatsun hannu suke tsawon su ɗaya, to haka mutane suke daban-daban. Kuma ka ga wani abin mamaki, kun ga wannan hannun ko akwai yatsu huɗu ko hudun nan suna daidai da ɗaya, ɗayan nan kai yana daidai da hudun nan, ɗayan nan yana daidai da hudun nan. Gashi gajere mai kauri ko Mike Tyson ne. Kun san Mike Tyson? Ba ku san shi ba. Muhammad Ali aka sani ko? A to ai Muhammad Ali dogo ne. Yani mutane mutafawitun, wani Allah ya bashi mauhiba a wannan, wani ya bashi mauhiba a wannan, wani ya bashi ƙwarewa a wannan, kowa da nashi, kuma dukkan su alheri ne. Amma me ake samun matsala in suna faɗa? In suna faɗa. Amma kun ga yatsun hannu hudun nan da ɗayan nan sai su haɗu su ɗauki mai abin da za a ɗauka. To da wannan ya ce ba zai ɗauka ba, to ya kenan haka za a yi ke ko yana da ƙarfi? Ba ƙarfi. To haka al'umma take, kowa da mauhibar da Allah ya bashi. To ba son faɗa, ba son rikici, ba son duk abin da zai raba al'umman nan. Duk wanda ya raba al'umman nan ranar tashin kiyama, Ko da ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi hajji, ya yi komai, kuma ga tauhidin shi ya tsallake sirat, domin baka tsallake sirat ba tauhidi. Amma sai ka raba al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ummar da aka wahala haɗa ta. Allah ya ce laqad kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun san yadda aka haɗa al'ummar nan ta zama ɗaya? Kun sani? Ba ku san balarabe ba kenan. Akwai wani karin magana da ake cewa ittafaqat al-arab ala Allah yattafiqu. Laraba abu ɗaya ne suka yi tarayya akai, suka yadda cewa kada su taɓa haɗa kansu. To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya haɗa su. Shi yasa Ibn Khaldun a cikin muqaddima yake cewa Laraba ba abin da ke iya haɗa kan Laraba in ma nabi, sai dai wani annabi koko waliyullah, wani bawan Allah. Amma dai su haɗu haka don maslaha su ba sa yi. To ka san yadda aka haɗa al'umman da za ka zo ka shigo da wani bid'a, da za ka shigo da wani abu ya raba ta. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura, Abubakar ya zama khalifa, irtaddat al-arab. Wani ya ce ba zan ba da zakka ba, wani ya ce na ba sallah, kai wani su ma su ce tunubbi'a, wani ma ya ce ya zama annabi. Umar yake ga Abubakar, tunda Larabawa sun yi ridda, mu tsaya mu tsare Madina. Shi Umar da tunanin mu tsaya mu tsare Madina, mu tsare musulunci a Madina. Yake gawa Abubakar, ba ka iya ima Larabawa, ba ka iya yi musu, za su bawaye ka. Mu tsaya mu tsare musulunci a Madina shine abin da fi muna. Abubakar radiyallahu anhu ya ce wa Umar, matukan ko da igiyar da ake da baibiyar raƙumi ba su bani ba, sun kasance suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan raƙumin ya tsaya sai an ɗaure shi, in ba ka tafiya zai ko? Ya ce ko na ya ƙali ba'ir, ko shi ne ba su bani ba, sun kasance suna ba manzo Allah, sai na yaƙe su. Ya gaya Umar, ya ce ba zai raba tsakanin sallah da zakka. Umar radiyallahu anhu ya ce da na ga hankalin Abubakar radiyallahu anhu ya karkata zuwa a yaƙin nan, Umar ya ce sai na san shi ne gaskiya. Saboda haka shekara 2 da Abubakar Siddiq ya yi horobin ridda, yaƙin Larabawa su dawo musulunci ake yi. Mahaddata sun mutu, sahabbai sun mutu a wannan yaƙi, koko sun yi shahada, ba mutuwa ba, sun yi shahada. Umar da ya hau, ko da ya hau, Larabawa sun sake dawowa. Wayannan sahabban ma ba su san bid'a ka ba, sanin ta ma ba su yi ba, kuma ka zo ka raba al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi ranar tashin kiyama za a zo a sha kautsar, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika. Za a sha kautsar, tafki ne wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba. Duk wanda ya raba al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gashi yayi haji, yana da tauhidi, yayi komai ana yi, amma me ya raba wannan al'umma, ranar tashin kiyama mala'iku za su ce ban da shi, ban da shi ba zai sha kautsar ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yadda ake gargada raƙumma, yadda ake gargada su, haka za a gargada su a ce ba za ku sha kautsar ba. A yi waje da su. Sun raba al'umma. To da me suka raba al'umman nan? Aka ce la tadri ma ahdathu ba'dak, la tadri ma ahdathu ba'dak. Ba ka sa abin da suka kirkiro ba bayanka. Shine dalili na farko da ke raba al'umma, bid'a. Bid'a ke raba me al'umma.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajtami ummati ala dalala, ala dalalatin. Wannan al'umma ba za ta taru ba akan bata. Wannan al'umma ba za ta taru ba akan bata. Duk wani wanda ya shigo da wata bid'a sai ka samu ɓangaren al'ummar nan sun ce a'a, wannan bid'a ce. Haka Allah ke kare mai addinin shi. Lan tajtami ummati ala dalalatin. To kai da ka zo da bid'an nan, al'umma na zaune, ka zo da bid'a, wani su ce maka la, wannan bid'a ce ko? Sai ka doge ka ce sai ka yi, su kuma su doge su ce kai bid'a ne, ba za mu yi ba. Al'umma bai za ta yi? Za ta rabu. Wa ya raba ta? Eh? Wanda ya zo da bid'a. Saboda kai yau kakka yadda kana tare da ƙungiyar da suka zo da bid'a, domin ko da kana da tauhidi kuma ka yi ayyukan ƙwarai, ka tsallake siraɗi, a wurin shan tafki ne Annabi zai ce suhkan suhkan liman baddala ba'di. Duk wanda ya canja wannan addini ba ruwa na, ai nesa da shi, ai nesa da shi, ila jahannama, ila jahannama. Ana cewa ku haɗa kai, kuna mutane na musu. In an ce mai kataka baka taki kamai ba, ana musu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kuma duk wani musulmi ya samu da zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktukum ala mahijjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na baku akan hanya, fara hanya, ita da darenta da rananta duk ɗaya, da darenta da rananta duk ɗaya, ba wanda ke karkacewa daga wannan hanya sai wanda ya halaka. Qur'ani bayyanan ne yake, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayyanan na take, fiqhun magabata bayyanan ne yake, ba mai karkacewa sai wanda ke so ya halaka kanshi. To yau ya za a ɗora ka, a ɗora ka kan wani abu, kai da kake yin shi ma, kai da kake yin shi ba wai malamin ka ba ma, kai da kake yin shi ka sani ba littafin Allah yake ba, ka sani ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, ka sani ba maganan magabata ba ne, ka sani, amma ka doge sai ka yi. Kuma wurin doge wankan nan za ka rabu da al'umma Muhammad, za ka raba ta, kuma ka yi tsammani kana kan wani abu. Saboda haka duk wanda yake taimakawa wurin raba wannan al'umma shi kam ya taɓe. To ita sauran al'umma fa, mu tuba ga Allah, mu zo mu haɗe. Ba zan iya cewa kowane abu ƙarami da babba sai mun iya haɗewa kai ba, a'a, akwai abin da ake cewa thawabit. Thawabit su ne abubuwa da suke tabbata a addinin musulunci wanda ba sa canjawa, to ya zama mun haɗu a kansu. Amma dan mun samu bambance-bambance a furu'i da kuma adilla zanniya wanda yake akwai zato a ciki, wannan akwai sauƙi. To ko shi ma kar ya sa mu yi hijiran juna, muqata kada ya sa kuma mu yanke wa juna, kada ya sa kuma mu yinka zagin juna, kada ya sa kuma mu raba al'umma da wannan abu.
Wannan yana magana musulmi ne gaba ɗaya. Na tuna da ina Saudi Arabia, akwai wani nake tambayan shi, nace me yasa alal akal ƙasashen Larabawa, ko da ba ku haɗa da musulmai ba, wannan hudud boundary da aka sa tsakanin ku Turawa, ku cire shi mana, ya zama ba Misire zai iya zuwa Saudi Arabia, Saudi Arabia zai iya zuwa Tunis. Sai ya ce mun su abin da sa suke tsoro buɗe boda ɗinsu. Sauran Larabawan sun gurɓace, in sun buɗe boda su shigo to ba za a daɗe ba su ma za su gurɓace. Misali, Egypt ne, mace za ta zo kai sake ba hijab. Kun san da yadda suke ko? Ko ku sani ba? A zo a ce su zo su shigo Saudi Arabia inda mata na da hijabi, suna ganin za su bata musu matansu. Da ya gaya mu haka, na ga gaskiyan shi, domin ni na yi zama Egypt kuma na yi zama Saudi Arabia. Amma sai na ce mishi ya kamata musuluncinmu ya fi haka ƙarfi. Me yasa matanmu masu hijabi, matanmu masu niƙabi, duk inda ka sa ta ko tsakanin Yahudawa ka sa ta, ka yi mata training yanda sai dai ta canja ba Yahude da ba Yahudiya, ba ita a me a canja ta ba. So ta hanyar haka sai mu yaɗa kuma musulunci. Yani wanda ke kan gaskiya bai tsoron fasiki, fasikin ne ma ke tsoron me gaskiya. Masha Allah, ƙasar nan kwanan nan na lura wani abu, ko ƙauye ƙauye fan kaje zaka ga mata da hijabi ko? Da kuma mu da muka taso abun nan ne gele, amma yanzu kowa da me da hijabi. To haka alheri yake. Kada tsoron fasadi ya sa ka kuma ka kulle ƙofa baka mu'amala da musulmi. Mu'amala ka da musulmi shi zai sa bi hanyarka. Na tuna da yawa 'yan kudu suna wannan kuka, su ce wai su ba sa son NYSC, matan suna zuwa arewa. Ba a jima kaɗan sai su ji ta ce Ingozi tana so ta zama Fatima. Domin halayen da suke gani da tsaftan al'umma da suke, duk da dattinmu fa, duk da dattinmu muna da wani mai, muna da haske, duk da dattinmu. Wani bawan Allah kani na ke gaya mun, yana magana da wani lokaci ya yi ko? Wata goma. Yana magana da wani ɗan kudu, yana da kamfani, shi ne ke ce mishi arewa wallahi akwai matsala, kuma akwai matsalan. Domin in ka buɗe kamfani da ka samu amintaccen mutum da zai riƙe maka amana yana da wahala. Yana kukan haka. Sai mutum ya ce wai ai ni na yi zama arewa, ai ku kuna da haske, ku kuna da ni'ima. Ya ce shi a can kudu yana da kamfani, ya ce in ya tashi fita ko ya je ministry ko ya je wani aiki ko wani abu, sai ya gargado duka mutanen ma'aikatan kamfanin shi sun tsaya ƙarƙashin itace ya kulle kamfanin shi, in ya dawo sannan ya buɗe su shiga tare. Ya ce in ba haka ba za ka zo ka ga abin da ba ka so. Wato mu da sauranmu. To shahid, lokacin haɗin kai ne yanzu. Wannan wa'azi ba daga gare ne yake ba, daga Ubangiji Rabbil Alamin yake. Wannan wa'azi ba daga gare ne yake ba, daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Ta ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kun san da an ce wa atasimu ba ta wala tafarraqu nan ba kuma? Da muna da hujja wurin Ubangiji mu zo ya mu haɗu ko? In mu haɗu kuma kowa ya koma gidan shi ko? In mu zo ran tashi kiyama ce ya Allah ai mun haɗu rana kaza a stadium kaza mun haɗu. Da muna da hujja eh tunda ka ce wa tasimu bi hablillah mun je mun haɗu a Ubangiji. A'a, aka ce al'amru bi shay wan nahyi an diddihi yadullu ala al-istimrar. Ku riƙe da igiyar Allah, sannan kuma aka ce bayan kun riko wala tafarraqu, kada ku rabu. Shine muka cika sharaɗin haɗuwa, mu haɗu kuma kada mu rabu. Wato mutuwa ta zo ta same mu haɗe, domin aya ta fara ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku haɗe, kan mutuwa ta zo muku ba ku miƙa wuyanku zuwa ga Allah kuma kuna haɗe. Shi yasa nake fara kira daga gida, domin na ɗaya Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Farko ka fara da kanka, sannan kuma ka fara da 'yan uwanka, qu anfusakum wa ahlikum nara ko sai ka fara da 'yan uwanka, sannan ka fara da ashira ta danginka, sannan ka kira ayyuhan nas. Saboda ka na fara da kaina, yana kaina wasiya, duk wani abu da zai raba wannan al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Allah ka bani ikon bari shi. Kuma ima ƴan uwana wasiya, ku bar abin da zai raba mu. A Jama'atu Izalatul Bid'a ita tafi cancanta akan kowa da ta haɗe, domin na ɗaya sunan ma Izalatul Bid'a, domin bid'a ke kawo rarrabuwa ko wa iqamatu me a tsayar da kuma wurin ta sunna. Su zafi kowa ya kamata cancanta su. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Haɗewa ne mai sauƙi. Bayan Izala ta haɗe, to mu kira sauran mu haɗe tare da su ala hablillah. Sannan musulmin duniya mu haɗe ala hablillah, sai mu samu izza a duniya da lahira. Kuma Allah zai azurta mu, kuma ya ƙarfafa mu, kuma ya samu mu zama haske da za mu haska mu su hanyar Allah. Amma rabuwan nan da muka yi ba ƙaramin musiba ya kawo muna ba, domin yanzu bid'a ita ce ke ƙaruwa, fasikanci shi ke ƙaruwa, bijirewa Allah da kuma abin da ke zuwa na wahala al'umma, na sace-sace da talauci da rashin ruwa da duk abin da ake yi ma al'umma da yake, kamar yadda ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim. Allah na halaka al'umma don zunubinta. Mu bar zunuban zunubai, mu dawo mu haɗe, mu yi ƙarfi, mu zama 'yan uwa juna har ajali ya zo, wato ya same mu muna haɗe. Amma mu ci gaba da rarrabuwan nan, mu ci gaba da zama cikin wulaƙancin da muke ciki, wannan alama ce, ishara ce cewa ba ma kan hanyar gaskiya. Kuma mu ji tsoron ƙuƙubar Allah, kuma mu ji tsoron mugun ƙarshe. Domin rarrabuwanmu. Ina fata shugabanni za su ji wannan wa'azi, su dawo da hankalinsu, su ga duk wace hanya ko yaya take na haɗa kabita.
Da shaidan ya shiga tsakanin sahabban manzo Allah alaihi salatu wassalam, kun ga jikan Annabi Al-Hasan bin Ali, dama Annabi ya ce inna waladi hadha la sayyid yu'allifu Allahu bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin bihi. Wannan yaro da jikan nan nawa sayyidi ne, shugaba ne. Ta hanyar shi Allah zai haɗa wata al'umma guda biyu masu faɗa daga musulmai. To wanda yake so ya zama sayyid fi ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya tanazul, ya ce to gashi na ja baya, ku shiga ku haɗe. Haɗe wannan da za a yi shine shugaba, domin shine sababin shugabancin shi. Saboda haka Allah ya koya mana, ya ba mu ikon bin wannan tafarki na haɗuwa da sauka daga dokin hauka na rarrabuwa. A lokaci ya ƙure, hakikanin gaskiya na rubuta abubuwa ban faɗe su ba, domin kun san ce almene alhadithu shujun. So zan yi haƙuri dai tsaya kan haka, abin da ya sauƙaƙe, abin da ya sauƙaƙa. Abin da kawai nake ƙoƙarin nuna mutane, hasada, girman kai da son shugabanci. Hasada, girman kai da son shugabanci su ke sa al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana rarrabuwa. Wani ba zai yadda ba yana son shugaba ya ce sauka kamar Hassan, a'a, sai dai a rabe. Wani kuma girman kai, su wane ne za su mana wazi, me suke da shi na ilimi? Wani shi alim ya ja wata ƙungiya, sai wani ya zo ya ce wannan ba haka ba ne, kan kuskure kuke. Ya gane kuskure ne, amma ya za a yi wancan ne zai gyara ni? Saboda haka wani kuma hasada suke samu. Abu na ƙarshe, babu tanakudi. Allah ya gaya muna cewa wato bambance-bambancen nan zai faru, za a faru kamar yadda muka ce hadisin da ya zo da ya ce za a kasu kashi 73. Wani wuri kuma Allah ya ce wali zalika khalaqahum, domin rarrabe rabu wannan mutane shi sa Allah ya halitta su don su rarrabu. Wannan labari ne, khabar, bai karo da insha. Insha shine wa tasibu. Allah ya san za mu rarrabu, Allah ya san al'umma za ta kakkasu, mutane Yahudu, Nasara, Musulmai, ya sani kuma zai faru. Wannan labari yake baka domin ka samu natsuwa lokacin da kai kake kira a haɗu. Wanda Allah ya niyyar shi da rahama zai haɗe, wanda Allah bai niyyar shi da rahama ba zai ƙime haɗewa. Amma don Allah ya ce ana rarrabuwa ba hujja ba ne ga cewa a bar kuma haɗuwan. Saboda ka yanzu muna kira mutane su yi ƙoƙari su haɗa kansu a dukkan abubuwa da za yake ya wajaba a haɗa kai domin mu yi ƙarfi. Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Wato ku yi wa Allah ta'a da manzon shi, wala tanaza'u, ku bar jayayya. Muna kiran wayannan malamai da matasa da suka taso a cikin hanyar sadar zumunta da su daina juna, da su daina aibanta mutane. Za ka iya aibanta mutum sannan daga ƙarshe ka gane shi ke da gaskiya, kuma yanzu ka da kanka. Za ka iya zama kan gaskiya kana aibanta wa'yansu kuma kai baka san ƙarshen ka ba. Saboda haka mu daina aibanta juna a cikin wannan. Sannan ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi wa koko ya zai lamushe ma wanda ya bar musu ko yana da gaskiya, wato a ƙasan aljanna. Ko kana da gaskiya ka kai musu, domin musun da muke yi da karo da juna Har dai kuma fara zagi da habaici. Wato muna cutan kanmu kuma muna cuta addininmu. Da za ce ka gansu can kamar karnuka, ka gansu can kamar karnuka suna haushi suna faɗa. To yaushe wani zai kwaɗayin addinin ku? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To masha Allah.
To
To masha Allah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda bisa kaddarawa da ƙarfin mulkinsa da taimakonsa da iyawarsa ya ba mu saduwa a daidai waɗannan 'yan takaitattun mintuna ko awoyi, kuma inda muka fa'idantu da al'amura masu yawa. Wannan karatu ne a kanmu har abadan abada, har kowa ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin, amin.
Ya sa kan yawa malam da alheri. Lokacin da su malam za su koma gida, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai su malam gida lafiya. Allah ya cika lafiya.
Wannan ku ba Malam Zakariya ko da minti 5 ya magana.
To masha Allah. Secondly, mun abin da muka tsara za mu ansa tambayoyi kamar guda uku insha Allah ko guda biyar masu ma'ana akan abin da malam ya karantar da mu ko wani abu haka wanda ya shafi za a yi wa addinin Allah gyara. Za mu karɓi tambayoyin insha Allah hannun jama'a kafin shi Malam Zakariya ya zo ya sanya mana albarka. Wanda suke son kaset ɗin da aka gabatar yanzu idan an tashi ta WhatsApp, za su yi amfani da wannan lambar 080 388 92030, 080 388 92030, 080 388 92 030. An fahimta? Kuma da an ɗauka sai amfani ta hanyar WhatsApp. So za mu kai wa malam abin magana domin ya sanya ma wannan taro mai albarka albarka.
Ɗauka kan maɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gaskiya ba bai kamata in yi faɗi wata kalma ɗaya ba bayan wannan darasi wanda malamin mai mana. Saboda duk abin da zan faɗa ya riga ya faɗe shi. Abin da kawai zan yi a nan shine in tuna mana a cikin 'yan kalmomi kaɗan na abin da malam ya faɗa don ya zama shine tukwici na zuwa wannan makarantar. Malam ya yi magana akan wajibcin haɗuwar musulmi a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna dunƙule ne sai wani abu ya zo ya raba mu, ko waɗansu abubuwa suka zo suka raba mu. Kamar misali wanda malam ya mana bayani, ya ce abu na farko da ya ja mana rashin haɗin kai wato shine na farko son duniya. Ina so in yi kuɗi, ina so in shahara, ina son mabiya da yawa, ina son mulki, ina son followers, a riƙa following gida, ina son likers kamar yanzu da ake duniyar social media. Saboda ina so in shahara. To duk malamin da ya raba mutane don yana son ya samu dukiya ko ya yi suna ko shahara ko mabiya, to yana daga cikin mutane 'yan wuta. Na'am, domin mun malamai iri uku ne, biyu 'yan wuta ne, ɗaya ɗan aljanna. Malamin da Ya tara ilimi mai yawa domin ya shahara, ya samu ya tara dukiya da mabiya masu yawa na kusa da nesa da masoya da hadimai. To idan ya mutu bai tuba ba zai shiga wuta, domin sakamakon sanan ya samu a duniya. Shi aka cewa wannan malamin mutane, idan suna son su yi dariya su kira shi, in suna son su yi kuka su kira shi, zai jawo ayoyin Ƙur'ani masu sa kuka ko hadisai da masu sa kuka in ana son kuka. In ana farin ciki zai ka jawo ayoyin farin ciki da hadisan farin ciki a ƙyaƙyata dariya, ya samu abin da yake so ya tafi abin shi. Wannan abin da ya samu shine sakamakonsa a nan duniya, bai da komai gobe kiyama. Sannan akwai malamin hukuma. Idan hukuma tana son ta zartar da wani abu ko ta hukunta wani abu ko ta aiwatar da wani abu, za ta kira shi ta ce malam za mu yi kaza, a gaya mutane. Shi zai je ya samo ayoyin Ƙur'ani da hadisai, ya karkatar da fasararsu, ya turgudar da fasararsu, ya murɗe fasararsu domin ya isar da wannan saƙon zuwa ga jama'a, don jama'a su gane cewa ai wannan abin ma addini ne, bari mu yi mu samu lada, don a bashi abin da za a bashi na tukuici don abin da ya yi. To wannan ana kiransa malamin hukuma. Idan ya mutu bai tuba ba zai shiga wuta. Dan aljanna shine abin da yake damunsa har ma ya hana shi bacci, ya hana shi cin abinci ji daɗi, ya hana shi sukuni, ya yanke masa wato fara'a, kullum yana cikin ɓacin rai. Idan mutane ba san addinin Allah ba, ba san tauhidi ba, ba san ibada ba, ba su iya mu'amala ba, to wannan abin na ta mishi da hankali. Duk tunaninsa, duk lokacinsa, duk rayuwarsa, ƙoƙari yake ya koya wa mutane addini su bauta ma Allah subhanahu wata'ala, su samu sakamako a duniya da lahira. Wannan shine malamin aljanna. Allah sa muna cikin su. Saboda haka son duniya yana sa malamai su karkatar da abin da yake miƙe don samun burinsu. Abu na biyu, ɓarna. Mutane na son ɓarna, kuma suna da malamai masu jan su zuwa ga aikata haka ɗin. Daga cikin ɓarnar da ke jama'a ke so shine idan an yi ɓarna ana samun kuɗi, ana samun duniya. Har ma akwai wanda ya ɗauko ayar Ƙur'ani ya ce ba haka Allah ya saukar da ita ba, kuskure aka yi wurin rubuta ta. Tahrif. Ya ce mene? Ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u. Allah ya ce, sai ya ce ba haka ba ne, inna Allah yarzuqu man yasha. Allah na azurta wanda ya yi ɓanna, ya zama dan yana batsala, yana laifi, yana shan giya, yana zina, yana ludu, tana magudo, tana duk abin da yake, sai Allah ce kai wannan yana tsoron shi, bawa na ne, bari in bashi kaza. Shi yasa za ga ana yanka yara jarirai don ai kuɗi ko ai mulki don a samu duniya. A kashe mahaukata, a kashe masu kusumbi. Yanzu shirban ku da ga mai kusumbi a Najeriya saboda Allah. Ni na shekara ta fi 20 tun da na zo Abuja ban ga mai kusumbi a Abuja ba. Kusumbi hunchback, hunch. Duk an yanka su, an kashe su, an cire wannan kokon da baya, an samu an dimi duna da su. Kana son siyasa sai ka yi kulumboto. In ka dace za a je wajen malam, ba malamin koya Akhdari ko risala ko abin nan ba, a ba shi ba ne. Malami ne mai hango nesa, malami ne mai sanin masanin ɓoye, masanin gaibu, malami ne mai ce ma Allah yi kuma dole ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Cewa suke fa in ka gaya masa sai ya ce to shikenan babu komai, je ka za mu gaya masa zai yi. Wanda ya ce ma Allah za mu gaya ma Allah ya kafirta, domin ya danganta rashin ji ga Allah subhanahu wata'ala, ko rashin sani, jahilci ga Allah subhanahu wata'ala. To yin haka kuma wannan magana, wannan furuci ya shahara har bakin malaman sunna.
Za mu gaya masa, za mu gaya masa. Allah bai bukatan ka gaya masa. Alimin zata sudur ne, ya san abin da zai faru kafin ya faru, don shi ya halarci abin ma ya faru. Saboda haka malamai suna karkatar da ayoyin Qur'ani don samun duniya. Idan ka samu malaman ɗariƙo daban-daban, ka samu malaman Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Naqshbandiyya, ko ka samu malaman, hatta malaman Ahmadiyya, in ka same su ka ce musu me suke yi, za su ja maka aya cikin Qur'ani da hadisi su tabbatar da abin da suke yi, haka Allah ce a yi. Yanzu alƙur'aniyin ɗan ƙalaƙato suna jan ayoyin Qur'ani, suna cewar abin da suke shine addinin da Qur'ani suke yi. Me yasa? Saboda karkatar da ma'anar Qur'ani da mugun tawili na Qur'ani wajen isar da saƙo don samun abin duniya. Abu na biyu, girman kai da jiji da kai da ƙwambo, an gane ko, da tunƙaho da alfahari da gani ko ji na fifiko ga mutane ko ƙabila. Mutum ya ji shi wani abu ne, shi yanzu fa shi malami ne, yanzu ni na san komai. Ƙarya ce. Wanda ya ce ya san komai ba abin da ya sani. Domin ilimin addinin musulunci kana sanin shi ne kana ƙara ganin baka sani ba a shi. Yana sa maka yana tawali'u don ka yi ƙanƙan da kanka a gaban Allah wanda shi ne mai ilimi. Ba a barin koyon ilimi sai mene? Sai an mutu. Ba bari. Domin ana koyon ilimi ba wai kawai ka zauna gaban malami ba, ganinka kana ganin abin da baka sani ba a cikin gidanka ma, a cikin ɗakinka ma, kana jin abin da baka taɓa ji ba a waje da gida, har ka mutu za ka ga kana kullum kana ganin ko kana jin abin da baka ji, baka sani, baka taɓa ji ba ko baka taɓa gani ba a rayuwarka. So da ilimi ba a gama neman sa. Abu na ƙarshe shine jahilci. Mutum bai san abu ba ya ce ya sani. A tambayi malami abu bai sani ba, yana jin kunyar ce bai sani ba, ko yana ganin girman zai faɗin ya ce bai sani ba, sai ya ce ya sani. Yana ambatawa sai girman nashi ya faɗi. Girma Allah ke ba da shi, ɗaukaka ta Allah ce subhanahu wata'ala, shahara ta Allah ce subhanahu wata'ala. An zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam da tambaya, ba ƙauye ne ya zo fitik, ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu. Manzon Allah ce masa ne bai haƙuri, bari abin nan Malik, bari Jibril ya zo. Ya ce masa tambayar me yasa? Tambayar ya ce masa wani wuri ne mafi sharrin a bayan ƙasa? Wani wuri ne wanda sharri ne kawai a cikinsa? Shi ne fi yawa. Manzo Allah ce ban sani ba, ya haƙuri, bari Jibril ya zo zan tambaye shi. Jibril ya zo ya ce an mun tambaya. Wani ya tambaye ni ya ce mun wanne ne wuri mafi sharri a duniya? Da Allah ga mun in bashi ansa. Ya ce wallahi Muhammad ba sani ba, bari in je, in na je na sami Israfil zan tambaye shi. Ya tafi, lokacin da washi yayi, Israfil ya tambaye Israfil ya ce zan ga maka, kuma zan ga maka mafi alkhairin wuri a duniya, mafi sharrin wuri a duniya kasuwanninsu, mafi alkhairin wuri a duniya masallatansu. Ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ina ba kawai ne yake, ina yake? Ga jawabin ka hadda ƙari. Ba wanda ba a tambaye shi ba a cikin sahabbai, manya-manyan sahabbai, wata matsala ya ce ban sani ba, ko a tada shi ya kuskure, a tada shi ya ce bai ce na gode ba.
Malik an zo da tambayoyi 48 daga garuruwa daban-daban, aka tattara aka zo da ita. Aka tambaye shi, ya ansa 12 nake tsammani. Mutumin ya ce, to alaga ta malam, in na je na koma mai zan gaya musu? Ya ce in ka je ka ce Malik bai sani ba. Saboda haka wannan kalma la adri kalma ce babba da malamai suke amfani da ita kuma ta ƙara musu girma da ɗaukaka a gaban Allah subhanahu wata'ala da kuma gaban mutane mabiyansu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da ikhlasi, ya gyara mana zuciyoyinmu, ya cire mana miyagun tunani a cikin zukatanmu da mummunar son duniya wanda za ta kautar da mu daga ainihin tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Muna malam godiya, muna fatan ya mai da shi ainihin garinsa lafiya da shi da almajiransa, kuma wanda duk suka zo wannan wuri Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Dr. Husaini Zakariya kenan ya gabatar mana da ta'aliki akan karatun malam. 'Yan mintuna kaɗan idanuwan jama'a sun raurawa, wasu idanun sun zubar da hawaye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma Sheikh da Sheikh da alheri. Maganar tambayoyi da muka ce za mu amsa, za mu haƙura don ma malam uzuri ya gabatar da ɗan sauran abubuwan da suka rage. Mu roƙi Allah ya ɗora shi akan hanyar zuwa gida lafiya. So wannan shine ƙarshen muhadara, sai jawabin godiya daga mai martaba Sarkin Jere, wadda Alhaji Abdullahi Daniya, so wadda Dallatin Jere zai gabatar a madadin mai girma sarki. Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma 'yan majalisar sarki, baƙo sarkin shanun Jere, malamanmu, al'umma garin Jere, Controller General, Nigerian Immigration Service retired, da sauran al'umma wanda suka halarci wannan wuri, assalamu alaikum. Farko muna mika godiya a madadin mai martaba Sarkin Jere wanda ya kamata ya halarci wannan wuri, Sheikh, Allah ya kasance mai martaba ya yi tafiya, kuma ya ce mu isar da saƙo a gare ka na godiya na musamman a gare ka da ka samu dama ka halarci wannan wuri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Bayan haka muna godiya ga mai girma Sarkin Shanun Jere da ya haɗa kanmu gabaki ɗaya. Dama shi wannan muhadara da aka yi na haɗin kai, Sheikh, idan ka duba ka gani akwai mutane daban-daban wanda suka halarci wannan taro, kuma an yi shi ne a ƙungiyar addinin Musulunci domin mu haɗa kanmu gabaki ɗaya a garin Jere. Kowa ya halarci wannan wuri da kuma maƙwabtanmu wanda suka samu halarta. Godiya ta musamman ga 'yan kwamiti waɗanda suka haɗa wannan haɗuwa na addinin Musulunci a yau. Muna gode muku ƙwarai da gaske, da waɗanda suka ba da kuɗi, wanda suka ba da shawarwari, da wanda ma sun zo domin su halarci wannan wuri. Mai martaba sarki yana gode muku ƙwarai da gaske. Godiya ta musamman again a kan jami'an tsaro wanda suka ba mu haɗin kai a kan wannan domin mu ga an yi wannan taro lafiya kuma an tashi lafiya. Bayan haka akwai godiya ta musamman ga su 'yan press wanda mun san wannan abun akwai waɗanda suna nan, akwai waɗanda ba su. Kuma kasancewan abubuwan da muke a nan wuri Hatta shi mai martaba Sarkin Jere, wanda a yanzu haka yana Egypt, na san yana kallon duk abubuwan nan da muke yi, kuma an yi shi ne don saboda al'amura na press, saboda su yada a kan duniya gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Sheikh, da sauran 'yan majalisa, malamai na kowane ƙungiya na garin Jere, muna gode muku ƙwarai da kuka halarci wannan taro. Mata iyayenmu, muna godiya a kanku don saboda kowane lokaci idan muka kira kukan halarci irin wannan taro. Allah ya saka da alheri. Yadda muka zo lafiya, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kai tawagarka lafiya, kuma Allah ya sa nan gaba idan aka samu irin wannan gayyata a ba mu haɗin kai domin mu zo. Abu na ƙarshe da nake so a madadin mai martaba sarki, mun san kuna hulɗa da mutane daban-daban, kuma muna roƙo akwai 'ya'yanmu maza da mata wanda sukan halarci irin wa'annan tarurruka kuma sun ƙware a kan karatun addinin Musulunci. To muna buƙatan idan akwai hali mu samu irin foreign education waɗanda za a tarbiyyatar da yaranmu a wurare daban-daban a duniya, don saboda mu samu ƙarfin ilimi a wannan gari. Muna roƙo wannan kuka namu Sheikh Ahmed Mahmud Gumi ya karɓe shi kuma a yi aiki da shi insha Allahu. Allah ya kuma ya taimake mu. Da fatan yadda muka haɗu nan lafiya, Allah kai kowa gidansa lafiya. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin godiya kenan wadda mai martaba Sarkin Jere ya gabatar, wadda Dallatin Jere ke wakiltarsa. Kuma kamar yadda muka yi alƙawari, lokaci ne wanda za mu rufe wannan zama mai albarka da addu'a don mu ba malam uzuri kama hanya zuwa gida. Idan an tashi, baƙi da suka zo daga waje banda tawagan malam, mutanen Kagarko, Suleja, Kaduna Road, Katari da sauransu, akwai ɗan gani da za a yi da su a gidan sarkin fadan Sarkin Shanu. Sannan kuma a nan ne za a gabatar da sallah, a nan ne za a gabatar da sallah azahar yanzu. Wanda bai da alwala sai ya maza ya gyaggyara alwalarsa. Akwai ɗan gani da za mu yi da baƙin da suka zo daga bayan gari a gidan Haji Umar, sarkin fadan Sarkin Shanu. Banda 'yan gari, baƙi ne kawai za mu yi wani ɗan gani da su. Allah ya sa mu dace. Wanda zai rufe mana wannan zama da addu'a, Malam Ibrahim Tahir, Chief Imam na JIBWIS. To malam mun so ya ba mu sallah ana. Akramaka Allah, duk da mun san ƙasar da kake, sai ka ba mu sallah mu cika sai ko to kalas. To wanda ba su da alwala sai su gyara alwala, da zarar an idar za a kabbar sallah insha Allah.
Kita wurin kuma da jama'a ku yi haƙuri, addu'a muhimmanci ƙwarai ke.